Gizo TV. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. So a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi kuma shahararre mai suna Jinin Mahaifina, wanda Fatima Hussaini Ladan ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, taƙaddama a rayuwa, makirci, cin amana, zamantakewar iyali, da wasa a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa tamu ta Bakan Gizo TV, wato dai Bakan Gizo Online TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Wasa farin girki.
A gefe guda kuma mahaifin Kairat ya taimaka wa Ummi tashi zaune, inda yake ta faman mata sannu tare ɗauko ruwa a kwaf yana bata. Kaɗan ta sha ta miƙa masa kofin inda ya karɓa tare da faɗar.
Sannajiya, sannu.
Yawwa, ta ba shi amsa tare ci gaba da faɗar. Ina Kairat take? Alhaji, wallahi yaran nan da ake ta magana aurensu da ita, ɗana ne Alhaji. Ɗana ne Al'amin wanda aka sace ranar taron suna. Ka kira min shi ma Aliyun kafin in bar duniyan nan dan Allah. Duk maganganun da take abin da mahaifin Kairat ya ɗauka sumbatun ciwo ne, don haka ya shiga tofa mata addu'o'i, inda ita kuma ummin Kairat ke ƙara baɗa masa harara ta da fatan ma Allah ya sa ga motai da aljanu da suka birkita mata ƙwaƙwalwa. Kun ji fa mugunta mai sauraro. Ganin yadda yake tofa mata addu'o'in ya sa momi ta tashi tsaye tana faɗar. Alhaji, dama ka daina, da ni wallahi lafiya ta lau, ka kira mini Kairat ɗin to. Ko ni wallahi in tafi da ƙafafuwata in nemo motar ita da yaron nan. Kafin ya bata amsa sai ga Kairat ɗin da likitan sun shigo. Ganin su cirko-cirko ya sa likitan tambayar abin da ke faruwa kafin ma Alhaji ya magana, momi ta riga shi ta hanyar faɗar. Don Allah Kairat, ki kira mini Ali duk inda yake a garin nan, wallahi ɗana ne. Ni ce mahaifiyar shi ba kowa ba. Gaban Kairat ya wani matsanancin faɗuwa, ta juya tana kallon mahaifin nata tare da faɗar. Dadi, me ke shirin faruwa ne? Ɗazu na ga Ali a hargitse ya fita daga gidan nan namu. Bin shi ne a mota, kar ka so ku ga yadda hankalinsa ya tashi. Nan ta shiga bashi labarin duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Sai a lokacin ya daina zaton momin ba hauka take ba, duk da kuwa ya san cewa ba zai taɓa yiwuwa ɗansa Al'amin shine Aliyu ba. Amma hakan bai hana shi sanya Kairat ɗin ba, ta koma gida ta ɗauko kayan tare da hotunan Al'amin na ranar sunan shi kafin a sace shi ba. Ba shiri kare ta karɓi makullin motar mahaifinta ta tafi jikinta na rawa, inda momi kuma ta ja dogon tsaki tare da faɗar. Taɓi jan, lallai daga nan ya kamata mu ce wurin masu roƙiya, don lallai wannan abin na ta shafar aljanu ne. Ina tsammanin ma wani dabara ne. Yaron da ya ɓata tun yana cikin tsimman shi saboda wasa da hankalin Jamila shine har zo gidan nan neman aurenta? Yau nake jin ikon Allah. Hajiya Murja kenan. Kina da abin dariya wallahi. In ma dan gado yake wannan abin, to wallahi gara ki farka ma ki daina. Ya kamata ki daina ma wannan shirin fim ɗin da kike yi. Don ko wasan kwaikwayo ya fi wannan labarin naki muhimmanci. Ato. Abban Kairat da watsa mata wani irin kallo wanda hakan ya sa ta shiru tana gatsane ta da hararar ƙofa. Likitan da ke tsaye ya sa momi ta zauna ya mata wasu ‘yan aune-aune, kana ya bata wa'insu magunguna sannan ya fita. Tsawon kusan awa guda kai ta kwashe kafin ta dawo cike da masifar ruɗani ta miƙa wa abban nata hotunan tare da kayan. Shi kansa yana tsaye sai da ya zauna saboda wata irin mummunar faɗuwan gaba da ta dirawa ƙirjinsa.
Sai yanzu ne ya gano masifar kamar Aliyu da ɗansa Al'amin, ta da fashin goshin da ke fuskar Al'amin ɗin wanda ya fito ɓaro-ɓaro saboda ana kwana 3 da haihuwarsa aka yi masa, wadda har yanzu tana nan raɗau akan goshin nasa. Bugu da ƙari kuma kayan da ke jikinsa su ne yanzu a hannunsa, tun daga ɗan goyon zuwa kayan sanyin, tare da ƙaramar azurfan da ke jikin ɗan yatsansa. Wasu irin hawaye ne da Alhaji Yusuf bai san lokacin da suka taru ba, sai dai ya ji zubowarsu, a take saki kayan ya durƙushe a ƙasa yana mai sujjada ga Ubangiji cikin zubar hawaye. Jagwab, Kare ta faɗa cikin kujera ta da dafe kanta da hannu bibiyu saboda yadda ta ji ƙirjinta na faman bugawa da ƙarfin gaske. Ummi kuwa miƙewa ta yi tsaye cike da bala'i tana kallon alhajin har ya ɗago yana mai share hawaye tare da faɗar.
Kairat, tashi maza mu je gidan Aliyun, tashi dan Allah mu tafi.
Wata irin shewa Ummi ta saki ta da tafi hannu tana faɗar. A hayye nanaye, wallahi Alhaji babu wanda ya isa a duniyan nan i wasa da hankali na. Taɓi jan, ku ji wata sabuwar wasan kwaikwayo. Abban kare ya matsa kusa da ita ta da miƙa mata hoton hannun nasa yana faɗar.
Duba da kyau ki gani, zan iya rantsewa Ali shine Al'amin.
Ummi ta yunƙura cike da bala'i za ta hayyako mishi. Ɗaga mata hannu ya yi tare da faɗar.
Kar ki kuskura bakinki ya kuskuren furta abin da zai sa ki yi nadama. Dan zan iya saba miki wallahi, ku kuma ku shige gaba mu je.
Dukkaninsu jikinsu a sanye suka fice, inda ita kuma ta ja turjiya tana rantse-rantse babu inda za ta. Bai kula ta ba suka fita, duk da kuwa kare ta so ta tsaya wurin mahaifiyar tata don fahimtar da ita, amma bata ga fuska ba a gurin mahaifiyar tata. Don haka ta shiga mota ya ja suka tafi. Tun da Ali ya isa gidansa, bai bi ta kan Isan ba wacce ta sheƙa kwalliyarta cikin wani ratsatsen Swiss voile. Yi masifar mata kyau, babu abin da ke tashi a falon illa wasu irin ƙamshin turare masu ƙamshin sanyi, duk da kuwa har yanzu cikin jego take. Lokacin da ya shigo cikin gidan ba ta sani ba saboda tana cikin kicin. Don haka lokacin da ta gama komai ta koma falonta ta kwanta tana kallon TV. Tsawon lokacin da ya ɗauka bai dawo ba tun la'asar har bayan isha'i, babu wadda ta iya haka ta sake watsa ruwa ta sauya kayan jikinta zuwa wata doguwar riga har ƙasa mai siririn hannu. Rungume ɗiyarta ta cikin towel mai laushi, sannan ta fito falon ta zauna tana jiran tsammani inda suke ɗan taɓa hira da tattijuwa ya wale. A haka suka da Ummi da abbanta suka shigo gidan suka same ta. Cikin fara'a da kulawa Isan ta danne kishinta ta tarbe su ta yi musu masauki a falon. Sannan ta sanya Yawale ta kawo musu lemo da ruwa. Bayan sun nutsu ne Abba ya ce ta kira musu Aliyu. Isan kuwa ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Ai ko dai Aliyu baya nan wallahi." Abba ya saurin ce mata,
A'a, yanzu nan muka yi waya da shi a harabar gidan nan, ya ce mana yana ciki mu shigo.
Kafin kare ta yi wata magana sai ga Aliyu ya fito daga sashin nashi yana sanye da ash ɗin jallabiya mai haɗa da hularta. Duk da ya yi zuru-zuru tamkar wanda cutar amai da gudawa suka kama shi, haka ya daure ya saki wani ɗan murmushin yaƙe. Da mamaki Isan ke kallon shi na yadda ya shigo gidan har bata sani ba. Shi kuwa bai ma san tana yi ba. Wuri ya nema saman kafet yana ƙoƙarin zama, Umma ta kamo shi ta rungume shi tana wani irin kuka mai ɗaga hankali tare da faɗar. Allah na gode maka da ka bayyana min ɗana cikin kyakkyawan yanayi da kamala. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Na fi falon ya ida rikicewa daga Aliyun har Isan ɗin suka shiga cikin matsanancin ruɗani na rashin sanin abin da ke faruwa. Bayan wasu ‘yan daƙiƙu, abban Karar ya share hawayensa ya zayyana musu abin da ke faruwa tare da basa hotunan Aliyu tun yana ƙarami. Ai kuwa falon ƙara rikicewa yayi, don kuwa Aliyu saboda tsabar kaɗuwa gani suka ya faɗi ƙasa sumamme. Nan fa hankali ya ƙara tashi.
Isan ta sa kuka ta ɗauko robar ruwa mai sanyi a firij aka riƙa yayyafa masa. Cikin ikon Allah suka samu ya farfaɗo. Amma abin mamaki, duk irin dauriya irin na Ali da jarumta, kuka yake a wannan lokacin kamar wani ƙaramin yaro. Allahu Akbar. Tabbas, duk wanda ya rasa iyaye a duniyan nan dole ya kuka, domin kuwa iyaye suna da matuƙar muhimmanci, sai dai babu yadda muka iya da mutuwa ita ce kaɗai za ta raba mu da su. Al'amari ne da ya zo masa unexpected, lalle a wannan rana ya ga tsantsar soyayya da ƙauna wurin iyayen nasa. Don ba su san dare ya ja ba, sai da Abba ya duba agogo ya ga ɗayan dare har ta wuce, sannan ya sa su su tashi su tafi. Amma Umma ƙi ta yi, ta ce su tafi a barta, ita da ɗanta za ta kwana. Duk da yadda Abba ya so ya matsa mata, amma ka ta cije ta ƙi yarda. Ali ne ma sa baki dole suka tafi suka barta. A ɗaya ɓangaren kuwa tsawon daren nan Ummun Kairat ta kasa rintsawa sai faman kaiwa da komowa take cikin matsanancin tashin hankali. Musamman yadda ta lura ɗayan dare har ta wuce amma ba su dawo gidan ba. Lallai ta tabbatar da sun gane Aliyun ɗansu ne, wanda ita tun farko tuni ta daɗe da sanin haka. Domin kuwa ita da kanta ta sace Aliyu ranar sunan shi, ta jefar da shi a ƙofar gidan marigayi Alhaji Muttaka wanda ta yi zaton babu mutane a gidan. Kun ji fa duniya mai sauraro. Anan zan tsaya na fashin baƙi duba ga irin halin da muka tsinci kanmu a wannan duniyar. Wallahi jama'a, mutuna duniya ba matabbata ba ce ba. Tabbas za mu mutu, tabbas za mu koma ga mahaliccinmu inda babu abin da zai cece mu a kabari illa aikin da muka aikata mai kyau a duniya. Idan ko muka aikata akasin haka, lallai ba za mu ji da daɗi ba. Ya ‘yan uwana maza da mata, mutuna zaman kabari wajibi ne, kuma Allah zai tambaye mu akan amanar da ya bamu, kishi babu inda zai kai mu. Allah isa mu gane, amin. Wannan kenan. Lokacin da Ali ya zo gidan neman auren Kairat, aka ce tsintacce ne, anan take ta gane Al'amin ne da ta yadda su kuma suka ɗauka suka raine shi. Hankalinta ya tashi matuƙa, amma ganin babu wadda ya gane hakan ya sa ta kwantar da hankalinta, sai kuma gashi ya wankin hula yana nema ya kai ta dare. Lallai ko da duk abin da ta mallaka zai ƙare, ba za ta taɓa barin Hajiya Murja ta haihu a gidan ba. Ta ja ƙofa ta ɗauki wayarta ta latsa ta kara a kunne, ringin ɗaya biyu uku aka ɗauka. Cikin ƙaguwa ta soma faɗar. Hello Hajiya Zuwaira, Allah isa da baki bacci ba, don wallahi kin ga asirina ne yake son tonuwa. Yaron nan Al'amin da na jefar tun yana jariri, to kin ga ashe ya rayu. Dan shine Alin da ke son ƴata Kairat da yanzu. Yanzu kin ga Hajiya Murja da Alhaji sun fahimci haka, yanzu ma suna can wajen Aliyun. Na shiga uku, la ilaha illallah wayyo Allah na. Ya zan yi da raina? Ban san yadda zan bullo wa al'amarin nan ba kin ga. Dan na rantse miki da Allah, har kisan kai zan iya yi dan ganin na mallaki dan ƙararren dukiyan Alhaji gaba ɗaya. Tabɗijan. Dan Allah ki tabbata gobe ki shigo garin Abuja. Dan mu san yadda za mu bullo wannan al'amarin. Ta ɗan yi jim kafin ta ce,
Laifin daɗi ƙarewa. To a nan subscribe akan ƙayatacciyar channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ɗebe muku kewa da sanya nishaɗi. Kada ku manta Bakan Gizo TV. Ni naku a kullum kuma masoyinku Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku amincin Allah ya tabbata a gare ku da alkhairi. Ku danna alamun ƙararrawa, kana ku danna subscribe don samun ingantattun.